Allah ya ce yana ta musu alƙawari, ya iduhum wa yumannihim, yana musu alƙawurra, idan an yi kaza kaza da a samu, in an yi kaza kaza zai faru. Wa yumannihim, Allah ya ce yana sa wa mutane dogon buri. Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ya ce duk alƙawarin da zai shaytan zai maka, Allah ya ce rudan ka kawai zai ruɗe ka ne, zai ruɗe. Ba a filin alkiyama ba ya ka karanta ba, ya ce wa wa'adtukum fa akalaftukum, ya ce na muku alƙawura, ya ce gashi alƙawari bai cika ba. Eh, ya ce alƙawura ga sunan, zai tashi ya jawabi ne mai in wuta ranar alkiyama. Zai ce Allah ya muku alƙawari, karanta mana.
وقال لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa kana shaytan, shaytan zai tashi ya jawabi, zai ce ma ƴan wuta, lamma qudiya al-amru, a lokacin da an gama hukunci, ƴan wuta an ba su certificate ɗinsu, ƴan aljanna an ba su certificate ɗinsu, to zai tashi ya jawabi, inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, zai ce Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari, fa aklaftukum, ya ce gashi yau alƙawari na sa, wa wa'adtukum fa aklaftukum wa ma kana liya alayya min sultani, haka ne, alaikum min sultan, ya ce amma ba da ƙarfin tsiya na sa ku kuka yi duk abin da kuka yi, illa an da'autukum fastajabtum li, da'awa na yi kuka amsa. To dama a duniya mai wa'azi ne zai ce maka wannan aikin shedan ne ka bari, in ka ki shi shedan ne zai zo ya gaya maka da kansa, amma a lokaci kurarre. Yanzu ne za a gaya maka kaza kar ka yi, ba kyau, aikin shedan ne, in ka ki ka ji, shedan din da kansa zai gaya maka abin da na sa ka kai ne ba ta fita. Wa ma kana liya alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, kiran ku kawai na yi kuka amsa, fala tadumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni ku zargi kanku, ma ana bi musrifikum wa ma antum bi musrifi, ba zan iya ba ku wani taimako ko tallafi ko wata mafita ba a yau, ni ma ba za ku iya taimako ba. Inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, kuma tarayya da kuka yi da ni wa Allah, ni ma na barranta na kasance ina an bar mutane a ruwa. Wato yana da ruɗi, Allah yana ankarar da kai malam, duk lokacin da ka ji aya ko hadisi, shi kuma alƙawarin da Allah ya ɗauka, duk abin da aikinsa ne zai ce ma aikinsa, in ka ga dama kai, in ka ga dama ka bari. Kaga da Adawa da Samudawa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana wa Adan wa Samuda.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Ƙaruna wa Fir'auna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce wa Adan wa Samuda ko wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Sai Allah ya ce wa zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'an sabili wa kanu mustabsirin. Sai ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce dukansu shaytan ne ya shirya musu gadar.
Abin da ya saka wa Adawa daban, abin da ya saka wa Samudawa daban, abin da ya saka wa Fir'auna da Hamana daban, abin da ya shirya wa Karuna daban. Allah ya ce duk shedan ne ya shirya musu gadar zare. To wannan gadar zaren shine kai kuma Allah yake ce ma fa za ka gurrannakum shaytan wala yughurrannakum billahi al-gharur. Allah ya ce kar ka bar shi ne. Jama'a muna fahimta? Mutanen Makka yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya musu, ya aiko musu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shedan ya ingiza su ta nan, ya ingiza su ta nan, ya jefa su ta nan. Ƙarshe ran da za a tafi Badar, yaƙin Badar, wallahi sai da ya shiga cikin mitin ɗin. Wa iz zayyana lahum ash-shaytan wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas.
وإذ زين لهم الشيطان وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da kafiran Makka suka matsu, suka kai matuƙa, idonsu ya rufe wajen ganin sai sun ga bayan musulunci, sai sun ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai aka zauna ana tattaunawa yaya za a yi da al'amarin. Sai ga Iblis a wajen ya fito musu a sifar wani mutum da suka sani, wadda in ya faɗi magana da su, kamar kai ne a samu wani babban Alhaji da kai da duniya sun yarda mai kuɗi ne, a tada wata matsala ya zo ya zauna ya ce ba kuma idan sa kuɗi na a ciki, ai za ka sake jiki. Wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum, Allah ya ce ka tuna lokacin da shaytan ya kayatar musu da aikin su. Wa qala, ya ce musu, wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum. Yace a fita yaki ba ka yau, ya ce duk duniya in za su haɗu akan ku za su yi galaba akan ku ba, wa inni jarun lakum, ya ce ina tare da ku. Jama'a mun fahimta? Yace ina tare da ku, wa inni jarun lakum. Aka ɗunguma, aka samu ƙarfin gwiwa, ashe fitan kenan daga Makka. Shi dama bukatarsa su mutu a nan. Wa inni jarun lakum walamma tara'atil fi'atani. Allah ya ce lokacin da wannan tawaga biyu, sashi ya ga sashi, ga musulmai suna kallon kafirai, ga kafirai suna kallon musulmai. Na kasa ala aqibai, sai ya sa ribas, sai Allah ya ce sai fara baya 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 yana fita a cikin mutane. Wakala yana cewa inni bari'un minkum, ba ni ba ku. Bayan ya kawo su filin yaki, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce dan ina ganin abin da ba kwa gani. Ka san a wannan yaƙin Allah ya sauko da su mala'ika Jibril, shi kuma ai ya san su. Ya san su mala'ika Jibril da ba yana cikin su ba, ya san su ko bai san su ba? Sai ga kawai mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa, mala'iku suna saukowa. Sai ce inni ara ma la tarawna, ya ce ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Jama'a mun gani? A ranan sai da aka kashe manyan kafirai cika-cikai na Makka guda 70. Duk wani wadda za a nuna da yatsa a ranan aka kashe shi. Duk su Abu Jahalin a ranan suka tafi, su Utba a ranan suka tafi. Bayan kwana 3 annabi ya ce a ɗebe su a zuba su a cikin Ali wannan rijiyar Badar. Duk wanda aka ɗauko gawansa za a jefa a cikin rijiyar, sai annabi ya ce hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Annabi sai ya ce kun samu abin da Ubangijinku ya muku alkawari in kun mutu akan kafirci? Annabi ya ce mu dai mun samu abin da Allah ya mana alkawari.
Duk wanda aka ɗauko gawansa za a jefa, annabi sai ya ce yaya ka gamu da sakamakon faɗa da musulunci? Umar ya ce ya Rasulullah, ya kake magana da gawar waki? Annabi ya ce barni ma antum bi asma bima aqulu lakum. Annabi ya ce ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Suna ji, suna ji. Ya kai su ya bar su ko bai kai su ba? Ya kai su. To malam, in ba ka sada ba da batan basira, ya za ka je ka kwana da kawo a hotel? Ka san me zai faru da daddare? Yanzu aka ce a wannan daren shine daren ka na ƙarshe a duniya. Kai lissafi wa kanka? Kai lissafi. Ba a taɓa mutuwa a hotel ɗin da karuwai ba ne? Yana faruwa, balle ka ce a'a baya faruwa. Kai ba ka tunanin kar wannan ya zama shine kasadar ƙarshe da za ka yi a rayuwar. To haka al'ummomi daban-daban, shaiɗan fa da ya addabi annabi Adam, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ƙarshe Allah ya ce wa qasamahuma inni lakuma lamin nasihin.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Sai da ya rantse da Allah ma annabi Adam da Hawwa, ya ce wallahi nasiha nake muku. Sai da suka ci itaciyar sai suka gane ashe ba nasiha ba. Jama'a mun fahimta? To shine fa la yughrannakum billahi al-ghurur. Allah ce kar ku bari ya ruɗe ku, kar ku bari ya ruɗe ku. Kuma na daga cikin alamar ka ruɗu, ka ruɗu, kai ka gane kai ruɗaɗɗe ne ya ruɗe ka, shine ka fara ganin wani abun da ka san wannan abun sabon Allah ne, ka fara jin wannan abun na burge ka, to alamar ka ruɗu, alamar tarkon ta kama ka. Ka ga wani abu da kai ka san Allah ya hana, ka san Allah ya hana, amma kana son abin, abin yana burge ka, to ka kama. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Sai Allah ya ce
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaytan maƙiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwa. Allah ya ce ku riƙe shi maƙiyi da gaske ne maƙiyin ku ne. Allah ya ce ku riƙe shi maƙiyi. Duk wani mutum da kuke kiyayya da shi a rayuwar duniya, zaka ga Allah na rarrashin ka ka ajiye gaba. Eh, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Can kuma ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Dukkan waɗannan ayoyi abin da Allah ke magana, in wani ya jefe ka da sharri, Allah ce in ka tashi ne da martani kamar yadda aka yi. Idfa billati hiya ahsan. Allah ce ka mai da martani akan sharrin da wani ya maka da mafi kyan aiki da mafi kyan sarrafa. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatu, wanda tsakaninka da shi akwai adawa da gaba, in kana kyautata mishi kana mai da martani da mai kyau, Allah ce zai zo ya zama masoyi na kud da kud. Jama'a mun fahimta? To amma na shedan Allah ce ka riƙe gaban da kyau. Na shedan gabar na shedan Allah ce ka riƙe ta da kyau. Inna shaytana lakum aduwwun fattakiduhu aduwwa. Shedan makiyi ne gare ku. Allah ya ce ku riƙe shi da gaba da kyau, ku riƙe shi makiyi da kyau. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Iyaka yana kiran rundunarsa ne, jama'arsa ne, liyakunu min ashabis sa'ir, don su zama daga cikin yan wuta. Iya kiransa kawai don jama'a su zan yan wuta. Allah ce to ku riƙe shi da gaba da kyau. To sai Allah ya ce
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah.